Wani abu da yake damun mu, kuma na yi nazari, ina ta bincike in ga ta wace siga yake a nan Nijar. To shine cultism. Ban san ya kuke kiransa da Faransanci ba, amma ƙungiyoyi ne na sirri da kuma alaƙoƙi na sirri tsakanin almajirai da ɗalibai, wanda suke ginuwa akan abubuwan da da yawa muke gani a cikin fina-finai, wanda a ciki zaka ga har ana kutsawa cikin al'amura na tsafi da kuma al'amura na wato na ƙungiyoyin asiri irin na Yahudawa, wa'yanda daga baya, musamman mu a Najeriya, musamman kuma a kudancin Najeriya, kuma yanzu abin ya fara gan وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana, daren Lahadi, ranar Asabar, 17 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a Musulunci, 1447 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yau 8 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan jami'a mai albarka, Université Abdou Moumouni, kamar yadda na ji ana faɗa, a cikin jihar Yamai a Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na bayan sallar Isha, domin tattaunawa akan matashiyar da ɗan uwana Malam Ibrahim Idi Garba ya gabatar. To kafin nan, tun da zancen zai je ya dawo ne game da rayuwar ɗalibai a cikin jami'a, ya kamata mu sani ita rayuwa ta neman ilimi duka za ta shiga faɗin abin da ake so mutum ya dinga hararo, yana lura da me zai yi ya zama bai fusatar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. Abubuwa guda uku ne: ko dai abin da za ka yi Allah ya so kuma Allah yana so, ko ka yi abin da Allah baya son abin, ko kuma ka yi abin da zai taimaka maka a rayuwarka, ko ya sa ka ji daɗi, ko ya sa kuma ka yi abin da Allah yake so. To aƙalla kada ka yi abin da Allah baya so a cikin rayuwarka ta neman ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ka ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, lallai haƙiƙa rayuwata gaba ɗaya, lallai haƙiƙa ibadata ta sallah baki ɗaya, da kuma ibadata ta yanka da nake yi lokacin idi da lokacin hadaya da lokacin yankan suna, da kuma rayuwata gabaki ɗayanta ta zamantakewa ta da mutane, ta tattalin arziki da neman abinci da kasuwanci, ta siyasa, ta walwala da jin daɗi, da kuma komawa ta zuwa ga Allah, duk na tattara na miƙa su ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To ballantana kuma ilimi shine babban makami da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa ɗan adam domin ya yaƙi matsaloli na rayuwa, kuma shine babban makamashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ɗan adam domin ya ɗora tukunyar ci gabansa a duniya da kuma lahira. Binuril ulumi tasudul umam wa tafqafu, binuril ulumi tasudul umam. Da hasken ilimi dukkan wata al'umma da kaga ta yi jagoranci, to da hasken ilimi ta yi jagoranci. Wa tabqa uluwan fuwaiqan najam, kuma za ka ga al'umma ta yi sama Ta zama abin da ta zama, har ta kai saman tauraro saboda ilimi. Da shi ne Allah ya fifita Annabi Adam akan mala'iku: wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah maɗaukakin sarki ya fifita Annabi Adam ta hanyar sanar da shi sunayen wasu abubuwa da suke da alaƙa da rayuwarsa a duniya, wanda su ko mala'iku tun da ba su da buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwan, Allah bai sanar da su ba. Don haka har a naɗe ƙasa, wanda ya sani ya fi wanda bai sani ba. Shi kuma ilimin nan, akwai ilimin da zai taimaka maka wajen sanin Allah da bautawa Allah, ilimin tauhidi, ilimin sanin Ƙur'ani da abin da ya ƙunsa domin fahimtar ita kanta aƙidar, ilimin ibadu da mu'amaloli, ilimin sanin abin da ya kamata ka yi don tsare lafiyarka da mutuncinka da kuma tsare haƙoƙin wasu a tare da kai. Shi yasa za ka samu dokoki na zamantakewa da hulɗa da hada-hada, da kuma dokoki na abin da ya shafi laifuffuka da kuma matsaloli waɗanda hukuma ce take iya ɗaukar matakai a kansu. To duka za ka ga akwai ilimi irin wannan wanda za ka gan shi a cikin Alƙur'ani, za ka gan shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan shine ɓangare na farko na ilimi. Ɓangare na biyu kuma shine ilimi na rayuwa. Ilimi na rayuwa, tunda Allah ya halicci ɗan adam ya bar shi a duniya a ban ƙasa, ya buƙaci ɗan adam da ya gina ƙasa. Akwai ɗan adam ɗin a ƙasa, akwai kuma inda yake zaune yake rayuwa, muhallin da yake rayuwa, sannan akwai abubuwan da suke sama da ƙasan muhallin. Wasta'amarakum fiha, Allah ya nemi ku raya duniyar. Saboda haka ɗan adam da farko yana da buƙatar binciko abin da zai ci, tunda Allah ya hukunta sai ya wahala kafin ya samu abin da zai ci. Da abubuwa guda uku ne suke riƙe da rayuwar ɗan adam bisa ikon Allah. Iska, sai Allah maɗaukacin sarki ya barta kowa ya shaƙe ta ba tare da ya ma san yana shaƙar ta ba. Wannan shi ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Mutum ba zai iya minti ɗaya bai numfashi ba sai ya galabaita. Na biyu sai ruwa, shi kuma sai ka wahala kafin ka same shi, amma mafi yawan hanyoyin samun ruwa hanyoyi ne waɗanda suke na kyauta. Sannan sai kuma abu na uku shine abinci. Shi kuma abinci dole sai ka sha wahala. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Haka Allah ya ce da Annabi Adam, wannan shaiɗan ɗin maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne, kada ya sanadiyar fitowarku daga aljanna. In kuka zo duniya sai kun sha wahala, saboda akwai batun abinci, akwai batun tufafi. A aljanna ko inna laka alla taju'a fiha, ba yunwa a aljanna, da haka ba maganar wahalar neman abinci. Wala ta'ara, ba kuma tsaraici a cikin aljanna. Sannan ba kishi a cikin aljanna, kuma ba jin zafi na rana ko kuma jin sanyi idan sanyi ya yi sanyi. To wannan ya nuna kenan ɗan adam dole sai ya bincike akan abin da zai ci. Daga nan ne ma'anar ilmummuka da yawa da suka shafi abinci suka bayyana. Ɗan adam ya san noma tun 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 asalin rayuwarsa da daɗɗiya. Ba a san ranar da aka fara yin noma ba, a san waye manomin farko ba. A bayan nan ɗan adam ya san yadda zai sarrafa abin da ya noma ta hanyar wani ya ci, wani ya yi saƙa da shi, wani ya yi wani abu makamancin haka. A nan ɗan adam ya gamu da dabara ta haƙo ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa, ya san ilimin haƙo ma'adanai, ya san ilimin sarrafa ma'adanan. Allah ya ba mu labarin wasu annabawa, ba wai su ne farko ba, amma cikin sana'arsu ta gado ko sana'ar da suka iya suna ƙira, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratu Saba'i da kuma Suratul Anbiya: wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun.
A cikin Suratul Anbiya'i. Sannan kuma wa qaddir fi sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir a cikin Suratu Saba'i, a labarin Annabi Dawud alaihi salam cewa yana yin ƙira, yana ƙera riguna da za a saka, kuma yana yin su ne da ƙarfe, wa alanna lahul hadid. To ilimin sanin ƙarfe da kuma auna shi da kuma sarrafa shi har ya zama wani abu da zai amfanar da ɗan adam ya kare shi daga yaƙi. Ɗan adam ya taso ya tarar da cewa ba shi kaɗai ne a ban ƙasa ba, kuma rayuwa ba za ta yiwu ba dole sai da jagoranci da siyasa. To ɗan adam ya san ya shugabantar da wani har izuwa lokacin da a dogon tarihin rayuwar ɗan adam ya iya gasa akan neman shugabanci. To tun daga lokacin kimiyya ta siyasa ta tsiru a cikin zuciyar ɗan adam har ta haɗu ta zama wani abu wanda za a iya kiransa da suna ilimi ko kimiyya. Wannan ina muku labarin tun kafin a fara rubuta tarihin ɗan adam. Ɗan adam ya kasance Allah ya yi shi a gurare mabambanta. Da haka za ka zo ka samu wasu suna rayuwa a tsakankanin duwatsu, kamar yadda Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut: wadhkur akha adin idh anzarahum bil Ahqaf. Suna rayuwa ne a tsakankanin duwatsu. Wannan duwatsun ana kiransu Ahqaf, ana kiransu audiya. Akwai mutanen da suke rayuwa a sahara, akwai mutanen da suke rayuwa a gefen ruwa, akwai mutanen da suke rayuwa a ƙasar da take miƙaƙƙiya. Wasu mutanen sukan tarar da wasu. Wannan ya haifar da ilimin tafiye-tafiye da kuma sanin bambance-bambance tsakanin al'umma. Allah ya ba mu labarin Samudawa da suka zo bayan Adawa, kuma ya ba mu labarin Adawa da suka zo bayan mutanen Annabi Nuhu. Adawa Allah ya ba su ƙarfi, kuma sun yi amfani da ƙarfinsu wajen samar da abubuwan da suka dace da rayuwarsu ta wancan lokacin. Kuma su suka maye gurbin mutanen Annabi Nuhu, amma saboda ƙarfin da suke da shi sun yi irin abubuwa na al'ajabi na teknolojiya na fasaha wanda mutanen Annabi Nuhu ba su yi ba. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta. To sai kuma aka zo aka yi Samudawa, su kuma sai Allah ya yi su da fasaha da kuma wato ƙarfi na ƙwaƙwalwa wajen sarrafa dutse a yi gida da shi. A nan ne aka sami ilimi na geologiya ya bayyana, ba wai babu shi ba, dama akwai shi. Mutanen da suka yi fice wajen taswira da zana gidaje. Kuma wannan yankin na Al'ula yanki ne da ba wai Samudawa ne kaɗai suka zauna a wajen ba, an yi mutanen Madiyana da suka zo a bayansu. Kuma bayan nan shekaru 4,000 da suka wuce an yi Anbat da suka zauna a guraren, wanda ni na je garuruwan na ga irin baiwar da Allah ya musu ta iya karta dutse da kuma sarrafa shi wajen samar da wani yanayi na al'ada na ƙera gidaje da kuma abubuwa na ban sha'awa da ban al'ajabi da ban mamaki. Da nau'o'i na ilimai da yawa da abubuwan da larurar yau da gobe ta tabbatar. Tun ɗan adam idan yana neman abu sai dai ya ƙwata da ƙarfi ko kuma ya ba da wani abu a bashi wani abu, ana ban gishiri in baka manda, har izuwa lokacin da ɗan adam ya iya gane ma'adanai suna da daraja, yake ƙiyasta ƙimar abubuwa da waɗannan ma'adanan. A nan aka samu kimiyya ta ilimin kasuwanci da ilimin canje-canje tsakanin haja da kuɗi, har kuma a hankali yau da gobe al'umma tana ƙara faɗaɗa, tana ƙara ilimi, tana samar da kuɗi. Idan kai la'akari da wannan taƙaitacciyar gabatarwa da na yi, za ka ga ilimi na addini da sanin Allah da ilimi na dokoki, abin da ya shafi alƙawaninul madaniya, muna cewa a cikin Ingilishi muna cewa civil law, da kuma alƙawanin aljina'iyya, abin da ake kira criminal law, wato dokoki na hukuma wanda gwamnati ce take da haƙƙi a kansu, kamar kisa, sace-sace, fashi da makami da sauransu, da kuma abin da ya shafi ɓangaren kimiyya, Kimiyyar sararin samaniya, kimiyyar ƙarƙashin ƙasa, kimiyyar tekuna, teku, kimiyyar cikin ruwa, abin da ya shafi noma da abin da ya shafi kimiyyar noma da fasahar noma, da abin da ya shafi sanin abinci, da kuma abin da ya shafi kimiyya ta gine-gine, abin da a Ingilishi muke cewa building and construction, da kuma civil engineering, alhandasatul bina, da kuma alhandasal ma'mariya, gina gadoji, gina hanyoyi, da kuma abin da ya shafi lissafi da ƙididdiga da bin diddigi, accounting and auditing, da kuma abin da ya shafi al'amari na siyasa da kuma tsare-tsare na zamantakewa da ƙididdiga. Duka ilimai ne wanda tun tarihin rayuwar ɗan adam akwai su. Da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara masa da yayi karatu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kuma Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi ya roƙi Allah ya ƙara masa ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Sannan kuma Allah maɗaukacin sarki bai iyakance wa Annabi sallallahu alaihi wasallama iya guraren da zai sa baki a rayuwar ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa baki a rayuwar ɗan adam har a abin da ya shafi lafiyarsa, har a abin da ya shafi maslahar zuciyarsa, abin da ba a iya ganin sa, har abin da ya shafi harkar al-sihal injabiyya, abin da a Ingilishi muke cewa reproductive health, abin da ya shafi harkar haihuwa, harkar abin nan, abin da ya shafi al'amura da suke da alaƙa da abubuwan da suke da alaƙa da rayuwarsa ta mu'amala da iyali, da abin da ya shafi ƙwaƙwalwarsa, abin da ake kira mental health a Ingilishi kenan. A yi haƙuri, ban san yadda zan ce da Faransanci, shi yasa na faɗi da Hausa, sai in fassara muku da Ingilishi. Duka waɗannan akwai su. Sai dai addinin Musulunci da ya zo bai mai da manzo Allah sama ya zama likita ba. Da haka shi ma in abubuwa suka faru na likitanci, sai ya kirawo masana wannan abun. Shi dai Alƙur'ani ya gwada maka cewa fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. An maka shimfiɗa ne don a nuna maka cewa ita rayuwa ba za ka tsaya ka taƙaita a iya aƙida da ibada da mu'amala ba. Za ku iya bazuwa ku je ku koyi duk abin da zai iya taimakawa rayuwarku. Bal ma abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Duk da an ce liyatafaqahu fi din, malamai sun faɗaɗa magana at-tafaqquhu fi din ai fi masalihid din, cikin abin da ya shafi sanin Allah da kuma abin da zai iya taimaka maka wanda in ba shi addinin ma ba zai yiwu ba, da kuma abin da zai taimaka wa addinin wajen ƙara bunƙasa shi da yaɗa shi. Yanzu gashi an yi abubuwa sababbi na media, ga sunan ana ɗaukar hotuna da su, wanda da a ce yaranmu ba su ƙware a wajen sarrafa wayoyi wajen ɗaukar karatuttuka ba, to da yanzu lakcar nan da muke yi, wannan muhadara, a iya nan za ta tsaya. Amma lokacin da aka samu matsala tsakanin Microsoft, kamfanin Microsoft da kuma wannan da su abin nan Facebook da sauransu, sai ya zanto wayoyi da ba iPhone ba, idan za ka ɗauki content, idan za ka ɗauki abin ɗauka, to sun daina juyawa, sai dai su yi maka a tsaye, kuma baya kyau. Satin da aka samu wannan matsala, an samu matsaloli da yawa ga waɗanda ba iPhone ne da su. Amma kankace me wannan yaran mu sun faɗaɗa bincikensu, sai suka gano akwai manhajoji da za ka iya sawa kamar irin su Prism, akwai abin da za ka iya saukewa akan wayarka wanda zai sa dole ya tilasta wa tsarin ya juya a iya yin recording a kwance. Da mun taƙaita a iya mu karanta Ƙur'ani, mu fahimci lafazan nasa da tunanin mu yi ibada kawai wacce ta shafi sallah da azumi da zakka, to da sai a zo a ba mu kashi a wannan ɓangaren. Amma da yake an gaya mana za mu iya bincike domin abin da zai amfanar da duniyarmu da rayuwarmu, sai zamanto da abu ya fito, da musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai akwai maslahar rayuwa a ciki, haka ake ta gudu a yi ƙoƙarin a yi maza maza a yi. To bayan Bature ya yi tunanin mallakar duniya, musamman yankin Afirka, musamman kuma Da manufofinsa na ƙara faɗaɗa ikonsa a duniya da kuma sha'awarsa da kwaɗayin mamaya da kuma buri na yaɗa addinin Kiristanci, ya sa tun bayan yarjejeniya ta Sykes-Picot, wanda na san da yawa wanda suka karanta tarihi sun santa, muna ce mata Ittifaqiyyat Sykes-Picot, tsakanin shugaban Faransa da shugaban Ingila, wanda aka kasafta ƙasashen duniya izuwa, musamman kuma ƙasashen da ke da Musulunci, izuwa ina ya kamata Faransa ta ɗauka, ina ya kamata Ingila ta ɗauka, domin su mamaye wannan yankin, su riƙe zuciyar yankin, kuma su yaɗa manufofinsu da kuma addinin da suka yadda a yi. Gabanin nan Turawa mutane ne da suke ba su yadda da zama a guri ɗaya ba. An samu 'yan kasuwa da masu binciken ƙwaƙwaf, binciken ƙasa da kuma yaɗa addinin Kirista, da yawonsu har ya kawo su wannan nahiya tamu ta Afirka. Ana ma ta saɓani, mutane ne ko kuma wata halitta ce daban, tunda an ga mutane mafi yawancinsu baƙaƙe ne, an ga mutane mafi yawancinsu a wani tsari na rayuwa, an ga mutane ga su da yawa, an ga kuma ƙasa ga ta da albarkatu da abubuwa daban-daban, har dai inda aka tabbatar da cewa lallai mutane ne. To wannan ya sa tun tintini, tun kafin ƙarni na 19, aka fara samun waƴanda ƙafarsu ta fara takowa ta jiragen ruwa zuwa wannan nahiyar tamu ta Afirka. To amma dai tarihi da bincike ya tabbatar da a 1800 daidai, a daidai wannan shekarun Turawan mamaya suka fara shigowa wannan yankin namu, wanda a lokacin addinin Musulunci ya yi ɗaruruwan shekaru, kuma tuntuni mutanen wannan yanki namu na Afirka ta Yamma ya yi nisa a wajen tsare-tsarensa na rayuwa, musamman Najeriya da Nijar da take da cikakken tsari na addini da zamantakewa da siyasa da tattalin arziki, wanda an kai lokacin da akwai yankuna a duniya da suke dogara da abin da muke samarwa a yankin Najeriya da Nijar tun kafin zuwan Bature. To amma tun da Bature ya zo ya fara yi mana ɓanna, kuma daga cikin muguwar ɓannar da ya mana ya sa muka kasa yarda da shi da amincewa da abin da yake tafe da shi, shine ƙoƙarin raba mu da addini a matakin farko. Bincike ya nuna wani Bature da ake kiransa Heinrich Barth, Mr. Heinrich Barth, lokacin da izo a wato kusan 1830 da wani abu, ko kuma da 40 zuwa da 50 da wani abu, ya sai bayi. Ɗaya mutumin Damagaram ne, ana kiransa Durugu. Ɗaya kuma mutumin Dambuwa ne, ɗan ƙabilar Margi a yankin Borno a yanzu, ana kiransa Abega. Wanda wannan bayi da ya siya, ya yi safararsu, ya nufi Bichi da su ta ƙasar Kano. Daga nan kuma aka wuce da su Tumbukutu. Bayan nan aka ɗora su a jirgi aka yi Ingila da su. Aka isa da su a 1885. Aka siyarwa da Mr. J.F. Schön, wanda bai wata wata ba ya canja musu addini, ya komar da su addinin Kirista saboda ƙarancin ilimin addini da suke da shi, ko kuma wataƙila ya zama akwai ɗan ɓurɓushin maguzanci a tare da su dama, sai suka yi sauƙin barin addininsu. To a nan suka ci gaba da karantar al'adun Hausawa, ya koya musu yaren Turanci, har ya nemi sirrin al'adu da yanayin yadda rayuwar Bahaushe take. Shi J.F. Schön, a wanda ya karanta tarihin wallafe-wallafe a Hausa, yana da littattafai da yawa da aka buga su tun a tsakiyar ƙarni na 19 kafin ƙarni na 20. Kusan littattafansa suna cikin farko-farkon littattafan da aka wallafa. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi wa Turawan mulki shimfiɗa zuwa lokacin da Turawan mulki suka fara ɓarkowa kudancin Najeriya kafin ma su iso Nijar. Tun kusan 1800, kafin 1840, akwai Goldie, wanda yake hamshakin ɗan kasuwa ne, amma kuma yana tafe da runduna ta masu leƙen asiri da kuma bincike akan addini da yaɗa addinin Kiristanci, wanda shi ne ya yi wa sarauniyar Ingila aikin da ba a taɓa yi mata ba wajen ƙoƙarin risinar da da yawa daga cikin ƙasashen Afirka zuwa ƙarƙashin yarjejeniya ta hulɗa tsakaninsu da Turawan Yamma tun kafin zuwan Mungo Park, mu a yankin Najeriya kenan. To bayan zuwan Turawa farkon ƙarni na 19 da kusan 1900 da 1820 zuwa da 40 zuwansu Nijar, cikin abubuwan da suke tafe da shi akwai ƙoƙarin kame ƙasa gabaki ɗayanta da kuma ƙoƙarin ganin ya za a yi idan sun kame ƙasar su yi hulɗa da sarakuna wanda suke fahimtar yarensu, wanda suke iya karatu da rubutu irin nasu. Wannan ya sa dole ne sai sun shigo da karatu a irin sigar yadda su suke yin karatu, kuma suna tafe da malamai masu yaɗa addinin Kiristanci. Wannan yanayin ya sa dole sai sun kawo wata hanya ta koyar da karatu. Sun fuskanci tirjiya ƙwarai da gaske, musamman a yankin Najeriya, arewacin Najeriya da kuma yankin Nijar. Saboda mu tuni mun yi nisa, muna da alarammomi da suka rubuta Alƙur'ani, muna da manya-manyan alƙalai waɗanda sun haddace manya-manyan littattafai, sun haddace Muktasar, an karantar da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sahihu Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, manya-manyan littattafai na addini. Don tun kafin a haifi uwar baduku babba da jaka take da jakarta. To sai ya zanto kuma Bahaushe yana da baƙin tarihi na Bature, na mutanen da ya kwasa a yankin ya canja musu addini. To amma Bature ya zo da ƙarfin bindiga kuma ya zo da yaudara, sai ya fara ƙarfafan makarantunmu na Islamiyya, ya ce kar ku daina, ku ci gaba. To amma a hankali sai ya buɗe makarantun, ya ce ku zo har Islamiyyan ma ku dinga yi. Farkon da Bahaushe ya fara ganin wannan makarantar, sai ya ce wannan makarantar boko ce. Abin da ake nufi da boko shine abin da ba zama zai ba. Tun shekaru aru-aru akwai abin da Bahaushe yake cewa amaryar boko. Ita amaryar boko, al'adar Bahaushe, wato idan za a yi wa yarinya aure, to sai kakarta, mahaifiyar mahaifiyarta, ranar da za a wanke ta a kai ta gidan miji, to sai kakarta ita ma a yi mata ɗinki da kaya, ko a ɗauki kayan amarya a sa mata, sai a kai ta ɗakin amarya, sai a ɗauke amarya a ɓoye ta don a yi wa mijin shegantaka, sai a rufe mata fuska. Sai mijin ya zo, wani ma sai ya yi abin kunya, sai ya gane ashe amaryar boko ce, ba waccan amaryar ba ce. Saboda haka sai kuma daga baya a yi masa dariya, dama akwai wasan kaka da jika. To wannan ita amarya ita ake kira amaryar boko, wacce dai ƙarshe dai a ranar ma za a ɗauke ta a kawo amaryar gaske. To shi kansa Bahaushe sai yake cewa wannan karatun boko ne. To yau da gobe sai karatun kuma ashe ba zuwa ya don ya tafi ba. So a karatun sai ya zo da tsari na Bature yana jin kunyar kai tsaye ce zai zo ya koya maka Linjila, amma zai zo ya koya maka lissafi, zai koya maka harshen Turanci, zai koya maka kimiyya, zai koya maka fasaha. To wasu sai suke zaton cewa ai asali wannan ilimin ma boko ne izo da shi, alhali muna da malaman falaki masana sararin samaniya tun kafin Turawan Ingila su iya lissafi. Muna da masana geologiya, ilimin binciken ƙasa, muna da masana gini, muna da masana ta kowane ɓangare, muna da 'yan kasuwa da ƙwararru akan harkar kasuwanci, muna da wanda suka yi sharhin littattafai, akwai wanda suka yi sharhin Tuhfa ta alƙalanci, wanda kuma kowa ya sani gaba ɗaya abin nan dokoki na Faransa an gina su ne akan tsarin Mukhtasaru Khalil. To mu tuntuni muna da waɗanda sun haddace Muktasar ɗin ma da sharhohin Muktasar ɗin, wasu ma sun cicci gyaran wasu malaman tun na da. To zuwan Bature da wannan karatun, sai iyaye da kakanni da farko suka ƙi.
To amma yau da gobe, yau da gobe, ana ƙara gane cewa ai a cikin abin da ya zo da shi ɗin dama akwai abin da mu mun riga mun san shi. Ilimin likitanci ne, muna da rubuce-rubuce na likitanci, kuma shi ake sake maimaitawa. Ilimin falsafa tuntuni akwai shi da Larabci, kuma shi ake sake maimaitawa. Har a hankali a hankali, har zuwa bayan an samu 'yanci, gwamnatoci suka karɓi makarantun kuma suka ci gaba da assasa, suka ci gaba da gina jami'o'i da kuma makarantu da sauransu. Wannan duk tarihi ya tabbatar da haka. To babban abin da irin wannan karatun ya gadar mana da shi, wanda muke so lallai ya zama wajibi mu mai da hankali akan mu raba kanmu da shi, shine wato shi Bature mutum ne wanda yake a tarihinsa yana da nesa da addini, kuma ya yi haka ne da gangan tun daga alƙurunul wusta, domin kada ya sake maimaita baƙin tarihin da shi ya rubuta na mamayar da addinin Musulunci ya yi masa bayan ya kori addinin Musulunci tun a 1892 daga yankin Andalusiya. Yana tsoron sake maimaita wannan, da kuma irin baƙin tarihin da yake da shi da addinin Kiristanci, saboda shiga da ya yi cikin harkoki na gudanarwa, ya ƙwace komai da komai har zuwa lokacin da aka yi juyin juya hali na Faransa, aka zo aka yi ƙoƙarin dasa rayuwa ta sharholiya, ya zama ba ruwan addini da rayuwa. To sai ya zanto a makaranta ma Bature yana son a yi sharholiya. Shi yasa za ka ga makaranta ba ka rasa ta da ƙungiyoyi na ɗalibai waɗanda suka ginu akan 'yancin ɗalibai, musamman ta fuskar siyasa. Mu akwai abin da a Najeriya muke cewa aluta continua, wato ƙungiyoyi na zanga-zanga da ƙungiyoyi na neman 'yanci da kuma ƙungiyoyi na nuna cewa mu ma karanmu ya kai tsaiko. Wanda yanzu da a ce da a Najeriya nake wannan abun, ana yin maganar nan kankace mai wannan, zaka ji wani ya ja wata aya, "The greatest Nigerian student", sai ka ji da an amsa ana masa amshi, "I want to say, I want to kaza", ka ji ana wani abu wanda da kaga abun kazan an fita daga tsari na nutsuwa, an fita daga tsari na hankali, ana yin wasu yarurruka wanda ko aljanu ma ba sa fahimtar yarurruka. Sai ka ji an ce "Three bosa to waye", sai ka an ce "Bosa, bosa, bosa". Irin dai rayuwa ta sharholiya, a nuna maka cewa wai rai dangin goro ne, ana buƙatar sararawa. Kuma a su hukumomin makaranta sai suka ba wa waɗannan ƙungiyoyin ƙarfi akan cewa idan suka ga an zo da wani abu wanda zai ci karo da jin daɗinsu, to za su iya fitowa su yi bore, kuma sai ka ga lallaɓa su ake, wanda wannan ya ci karo da tsarin addinin Musulunci. Sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi, almajirai ne a gaban Manzo Allah sallallahu alaihi, in suna zaune ka annama ala ru'usihim at-tayr, yadda ka san tsuntsu ne a gaban su, a kansu, ba sa ko motsawa, suna tsoron kifta ido. Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce in ina gaban Imamu Malik, ina jin tsoron in juya shafi na Muwaɗɗa idan shafin ya ƙare, wai saboda tsoron sai ya faki idon Imamu Malik, sai ya juya a hankali, baya yadda ya juya da ƙarfi wajen kar Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama, ya waiwayo ya kalle shi. Yana ƙoƙarin kada Imamu Malik ya juyo ya ce an kuna lissafa, ni ma fa ina lissafin lokacin nan, lokacin yana, insha Allah zan muku magana. Don kada Imam Malik ya ce masa me yasa, kuma Imam Malik ba zai gaya masa haka ba. Ar-Rabi' ibn Sulaiman Al-Muradi, Allah ya ji kansa da rahama, almajirin Shafi'i ne, ya ce tun da nake ban taɓa ɗaga abin ruwa in sha a gaban Shafi'i ba, saboda yadda yake jin fargaba da haibar malaminsa. Imamu Ahmad, kamar yadda Safarini ya kawo a cikin Giza'ul Albab Sharhu Manzumatul Adab, yake cewa tun da nake ban taɓa kwanciya bacci in sanya ƙafafuwa na su kallo hanyar gidansu Imamu Shafi'i ba. Yace wa kana baini wa bainahu arba'atu turuq, kuma tsakanina da shi hanyoyi huɗu ne. Ba wai ka zo gaban malamin ka kayi ihu ko ka fito ka ce wallahi ba a isa ba, wallahi ba ɗan kaza kazan da ya isa, duk wanda ya mana kan kara za mu masa na itace, kuma ka ce kana neman albarkar karatu. An yadda a sakarwa almajiri mara, To amma sakin mara kai kakka ɗauke shi an yi ne don a taimake ka, an yi ne don ka yi rashin ƙimar da albarkar karatun za ta fita daga cikin tsarinka. Akwai nau'o'i na ƙungiyoyi daban-daban na ɗalibai. Akwai abin nan Ittihad at-Talaba, wato muna cewa Student Union Government mu a Ingilishi, wato babbar ƙungiya gamammiya wacce ta haɗar da almajirai gaba ɗaya, da ɗan ɓangaren fasaha, da ɗan ɓangaren kimiyya, da ɗan ɓangaren dokoki, da ɗan ɓangaren harsuna ko harasa, da ɗan ɓangaren addini da komai. Suna da gaba ɗaya shugabansu baki ɗaya, suna da tsare-tsarensu. Sannan kuma za a ce misali kamar wannan jami'a ta ƙunshi almajirai, wasu daga Tawa, wasu daga Agadas, wasu daga Maraɗi, wasu daga Damagaram. To sai a ce akwai ƙungiyar almajiran Damagaram, ƙungiyar almajiran Tawa, ƙungiyar almajiran Doso, ƙungiyar almajiran kaza. Sannan kuma ana ba wa yare mahimmanci, a ce ƙungiyar Zabarmawa 'yan jami'ar kaza, ƙungiyar Hausawa 'yan jami'ar kaza, ƙungiyar Azbinawa 'yan jami'ar kaza, ƙungiyar Buzaye 'yan jami'ar kaza, ƙungiyar Larabawa. To wani lokacin sai a karkatar da ɗalibai daga asalin 'yan uwantaka ta addini a koma 'yan uwantaka ta wata ma'ana wacce a kanta za a dinga ƙulla soyayya da ƙiyayya. To ita ma wannan ba ƙaramar dasisa ce da makirci, wanda asali shi Bature yana da wannan manufar, saboda idan muka yi haka to za mu ɗan ƙara yin nisa da tsarinmu na addini, wanda shi bai damu ba don takare a yi gobara, dama ba shi da kaya a cikin gida. To shi Bature ba ruwansa, yana da son wannan. Ina fata an gane. Ko a ce don ta jemage a naɗa ƙasa, shi ba abin da ya masa zafi. Don haka ya zo da wannan. Saboda haka abin da nake so in ja hankali a kanmu shine kada mu ba wa irin wannan tsarin siyasar muhimmanci saboda dalilai da yawa. Dalili na farko, kada ya shagalar da mu daga asalin abin da muka zo yi na karatu. Domin idan aka ce za a yi lokacin zaɓe ya yi na irin waɗannan siyasoshin, sai ka ga an ɗauki kusan rabin zangon karatu ana ta fafutukar neman zaɓe, ana ta kamfen. Sannan a ɗau dogon lokaci a kamfen ɗin, a je a ga wannan, a je a ga wancan. Wani ma sai ka ga gaba ɗaya ya dakatar da abin da ya shafi tsarin karatun, ya mai da hankali akan ya za a yi a party, ya za a yi jam'iyyarsu, party kuke cewa ko, ya za a yi jam'iyyarsu a ce ta ci. Sannan abu na biyu kuma, mai da hankali akan tsarin siyasar yana ƙara renon zuciya akan siƙewa da kuma ƙwarewa akan zafin rai da kuma zafin kai, wani lokacin har da maganganun nuna rashin tsoro da jarumta, waɗanda su kuma sun ci karo da asalin ƙimarka ta musulmi da kuma Bahaushe. Na ce Bahaushe ba ina nufin mujarradin Bahaushe ba, ina nufin wanda ke rayuwa a wannan yankin. Kun gane da abin da nake nufi? Na ce Bahaushe, Bafulatani ya shiga ciki, Buzu ya shiga ciki, Bazabarme, kowa ya shiga ciki. Abin da nake nufi kenan. To amma kuma ba laifi ba ne a yi gwargwadon yadda za a tabbatar da an samu 'yan maslahohi. In an ga za a cuci wani, a haɗu gaba ɗaya a tabbatar da cewa an ƙwato masa 'yancinsa, an kuma ƙwato masa haƙƙinsa. Daga cikin abubuwan da Bature ya yarda da su shine buɗaɗɗiyar alaƙa a cikin jami'a, domin a kowace jami'a za ka ga an samar da ƙismu shu'unit tullab, abin da ake kira mu a English muna cewa Department of Student Affairs. To wannan ƙismu shu'unit tullab ɗin, daga cikin lawa'ih da kuma ƙa'idojinsa da dokokinsa, akwai bawa almajirai 'yanci sakakke. A cikin da yawa daga cikin dokokin wasu jami'o'in za ka ga ba su hana buɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin mace da namiji ba, tsakanin mace da mace, tsakanin namiji da namiji. Wani lokacin akan samu waɗansu ɓangarori da iyakoki da za a iya sawa a ce ba a yarda da kaza ba, a yarda da kaza ba, a yarda da kaza ba. To amma kasancewar jami'a tana da ƙarfi, ɗalibai ma kuma an ba su ‘yanci, sakakken ‘yanci, ya sa za ka iya zuwa ka tarar da a jami'a almajira ta baro garinsu ta taho karatu, shi ma almajiri ya baro garinsu ya zo karatu. Ka zo ka tarar da su a wata irin alaƙa, ba alaƙa ta aure ba, amma kuma addini bai yarda da irin wannan alaƙar ba.
Kuma da sunan wayewa. Har sai ka ga wata in ba ta da saurayi ko kuma ba ta kutsawa cikin irin waɗannan abubuwan da ake tunanin su ne wayewa, kamar irin su in an zo Valentine's Day, shine Idul Hub ko ranar soyayya ta duniya, sai ka ga to kowa akwai wani abu da yake, musamman an san cewa a jami'a ake, nesa ake da gida ko wani abu makamancin haka. Sai ga irin waɗannan alaƙoƙin da waɗannan abubuwan ana ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Su kuma waɗannan suna ruguza tarbiyyar ɗalibi, kuma suna nesanta shi daga taƙawa, kuma suna rage masa albarkar karatu. Ba laifi ba ne ba ka yi sabo kyakkyawa da 'yan uwanka almajirai, ya zama akwai ta'awun, taimako tsakaninku. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. A shirya wasanni na barkwanci da wasanni na motsa jiki waɗanda ba su fita daga haddi na hankali da kuma daidaito ba. A kuma shirya a ƙungiyoyi da kuma group group na taimakon juna akan abin da shafi karatu, na muzakara, na abubuwa na ilimi da sauransu. Wannan shi ma ba laifi ba ne. Daga cikin munanan abubuwan da suke damun almajirai a jami'a, wato shine akwai wani abu da yake damun mu, kuma na yi nazari, ina ta bincike in ga ta wace siga yake a nan Nijar. To shine cultism. Ban san ya kuke kiransa da Faransanci ba, amma ƙungiyoyi ne na sirri da kuma alaƙoƙi na sirri tsakanin almajirai da ɗalibai, wanda suke ginuwa akan abubuwan da da yawa muke gani a cikin fina-finai, wanda a ciki zaka ga har ana kutsawa cikin al'amura na tsafi da kuma al'amura na wato na ƙungiyoyin asiri irin na Yahudawa, wa'yanda daga baya, musamman mu a Najeriya, musamman kuma a kudancin Najeriya, kuma yanzu abin ya fara gangarowa hatta arewacin Najeriya ma, wani har yana taɓa ƙwaƙwalen ɗalibai, wani lokacin ma yakan zama sanadiyyar asarar rayuwar ɗalibai gaba ɗaya, wanda daga nan za ga ana koyon shaye-shaye, daga nan kuma za ga ana koyon waɗansu al'adu da ɗabi'u waɗanda ɗabi'u ne na waɗanda Allah ya fushi da su kuma Allah ya tsine musu. To mu sani cewa addinin Musulunci ya saita ɗan adam, ya ɗora shi akan hanyar da ya kamata ya rayu. Ce maka wayayye tare da nisa da addini, to cutarwa ne a gare ka, kuma ba zai taɓa haƙaƙa maka ya samar maka da abin da kake buƙata ba. A Musnadul Harith, Al-Harith a cikin Musnad nasa, da Ajluni ya kawo shi a cikin Kashaful Khafa, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa fi sanadihi maqal, cewa sayati ala nasi zamanun yukhayyaru ahaduhum bainal ajazi wal fujur. Za a zo lokacin da zai zo, za ka ga ɗaya daga cikin mutane za a ba shi zaɓi, ko dai ya zama wayayye ɗan iska, ko kuma ya zama bagidaje. Ma'ana wayewa za ta zo ta haɗu da iskanci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya riski wannan, falyakhtar al-ajaza anil fujur ko alal fujur, gwanda ya zaɓi ya zama bagidajen akan ya zama ɗan iskan a ce masa wayayye. Haka Imam Tabarani a cikin Al-Ma'ajim Thalatha ya rawaito daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa fihi inqita'un baina Yazid ibn Mirthad wa Mu'az, wal hadisu fi darajatil qabul li shawahidi insha Allah. Wato manzala sama ke cewa khudh al-ata'a ma dama ata'a, in aka baka kyauta ka karɓa, kakka damu ka karɓa. Wa idza kana rishwatan ala ad-din fala ta'khudhuha, amma in ka gane cewa wannan kyautar da aka baka an baka ne cin hanci, to kaka karɓa. Mazala ce na san da wahala ku ce ku bari. Sai mazala sama ke cewa ala inna rahal Islami da'ira, ku sani cewa wato injin da yake juya rayuwa to na Musulunci fa ya ci gaba da juyawa. Faduru ma'al Islami haisu dar, duk inda kuka ga tutar Musulunci ta kaɗa ku bi ta. Ala, ku sani cewa sayakunu alaikum umara, za a zo lokacin da za ku samu shugabanni, idan kuka saba musu za su iya kashe ku, idan kuma kuka bi su aghdabtum rabbakum, za ku Fusatar da Ubangijinku. To sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ka mutu, yake sai yake cewa idan zamanin ya riske ku, fa kunu ka ashabi Isa. Ko kuma sai sahabbai suka ce masa, ya Rasulullahi, to fa ma ta'muruna in adrakna zalik? To idan muka riski wannan lokacin, ko in adrakana zalik, in wannan zamanin ya cin mana, ya zami? Ma'ana lokacin da zai zama jagoranci zai baka damar ka zama fitsararre, kuma fitsara ma ta zama ba laifi ba ce. To kakka yadda, gwanda ka yi laifi wajen ƙin yin fitsara akan ka yi fitsara a ce maka wayayye. Sai maza Allah ce ku zama kamar almajiran Annabi Isa, fa kunu ka ashabi Isa nushiru bil manashir wa humilu ala al khushub. Ana yanka su da zarto kuma a dinga tsire su akan itatuwa, amma ba su bar addinin su ba. Mautun fi ta'atillah khairun min alhayati fi ma'siyatillah. Wanda ka mutu akan yi wa Allah da'a akan a ce kana rayuwa a bisa saba wa Ubangiji. Abu na ƙarshe, yanzu arna na ciki da na waje sun tashi tsaye, sun rantse da Allah sai sun raba mutane da Allah. Saboda haka ƙungiyoyi na gurɓata aƙida da addini suna nan suna shiga ta hanyoyi mabambanta, wanda daga cikin hanyoyin akwai hanyoyin almajirai da ɗalibai da ƙoƙarin iza wutar fitina ta aƙida a cikin makarantu. Haka kawai ba a abu sai ka ga wasu 'yan tsirarun mutane sun fito sun tada ƙayar baya akan cewa lalle sai an ba su dama su ma suna yin abu kaza a makaranta. Wataƙila a irin wannan yanayin sai ka rasa waye yake ta hura wutar abu tun yana ƙarami, sai ka ga yana ta girma. Ana so a tarwatsa tunaninku ne, daga baya kuma a shigo muku da wata aƙidar. 'Yan aƙidun ba Allah, kwanaki shekarun baya da ɗaya daga cikin gidajen rediyo ɗin, ina jin ko VOA ne, Voice of America, Muryar Amurka, da suka gudanar da wani bincike akan ɗalibai na jami'a wanda suka canja addinin su suka koma wani addinin, abin zai baka tsoro. Shekarun baya, shekara 5 baya, da muka gabatar da wani aiki na bincike akan kurame da bebaye waɗanda ba sa magana kuma ba sa ji, amma kuma suna karatu, an kokkoya musu karatu da lughatul ishara. Wato saboda ƙarancin manhaji na koyar da addini, masu aƙidar ba Allah sun shige su ta hanyar turanci da kuma sa musu shakka a asalin rayuwa. Wata rana muna tare da abokina muna tafiya, Professor Mansur Isa Yelwa, muna dawowa daga Difa, mun shigo Gashuwa a Najeriya, sai nuna min wani sako da aka turo mai a waya. Almajira ce ta turo masa, ɗalibarsa a jami'a, tana godiya ga Allah cewa sakamakon muhadara da ya musu yanzu ta dawo addinin Musulunci. Ta bin Musulunci a cikin jami'a, babanta da babarta ba su sani ba, wai saboda a kara ana gwada musu cewa kamar addini bai wa mata adalci ba. Daga wannan ita kuma ba ta iya sauraron wa'azi da Hausa sai dai da Turanci, kuma Bahaushiya ce aban wa umman, gaba da baya. To ƙarshe sai ta ce sai da ya musu wata lakca ne ya nuna musu cewa lallai a lakcar ta fahimci cewa ashe wahami aka ɗora ta akan cewa addini bai wa mata adalci ba. Wai dan me za a ce miji shine zai saki mata? Ita fa yar nema, ko auren ba ta da shi, amma yanzu wai dan me ita mace ba ta iya sakin mijinta ba? Kamar ta shirya da ta yi auren ita za ta saki mijinta. Eh, dan me mace ba za ta yi kaza ba? Wai me isa mace ba za ta yi kaza ba? To raja'a akan irin wa'annan ƙungiyoyin da kuma barin koyarwa ta addini da nisa da ita, wato a yanzu kasuwarsa tana ci a jami'o'i daban-daban. Na yi bincike na ga ba wai Najeriya kaɗai ba, hatta Nijar ma. A yanzu wani yana karatun boko, to ya ɗauki bokon shine addininsa, shine aƙidarsa, yana ganin cewa wanda duk ba irin wannan tsarin yake ba to ba wayayye ba ne. A ƴan uwa, ana nuna min lokaci yayi. Shawara da nake so in bamu a gurguje: na ɗaya, kada mu yi sake da zikirin safe da na maraice, domin a cikin zikirin kullum mutum yana ƙara jaddada wa Ubangiji cewa shi fa bawa ne ƙasƙantacce, shi yana kan addinin Allah. Allahumma inni asbahtu Ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Da ire-iren waɗannan zikiran na safe da kake yi, kuma ka maimaita su da maraice, ko da an ja ƙafarka kayi wani abu baka sani ba, kullum kana ƙara jaddada wa Ubangiji imaninka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, ce wallahi har zuwa yanzu ina ƙara jaddada imanina da musulunci na, ina jin kamar ban yi musulunci yadda ya kamata ba. Ujaddidu Islami lil'an, haka yake cewa. Wanda ana maka cewa duk irin gudunmawar da zaka ba addini, sai ba kana ƙara jaddada alƙawarinka tsakaninka da Ubangiji, ka tabbatar da cewa kai fa musulmi ne mumini. Kuma wannan azkar ɗin suna sawa Allah ya baka tsaro da kariya, ya bawa zuciyarka kariya, kuma da fitina ta taho sai Allah ya tsame ka kai nisa da wannan fitina. Abu na biyu, duk wata addu'a da ka san manzon Allah sallallahu alaihi yana yi ta tsara imani da rayuwa, ka dinga yin ta. Allahumma ya muthabbit alqulubi thabbit qalbi ala ta'atik. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik. Ga hadisin Ummu Salama, duk da yana cikin azkar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ilimin da kake koya din, ko da ba wai kana koyan addini ba ne, fiqhu da hadisi, ko me kake karantawa, Allah ya sa ya zama zai amfanar da kai, domin zaka iya sai ka samu shahada kuma ka mutu. Kaga shikenan, me ba amfanin baɗi ba rai. Sannan ina ba ku shawara, ku yi taka tsantsan da munanan abokanai a makaranta. La tashab akha su'i, iyyaka wa iyyahu, fakam min sahibin arda haliman hina akhahu, yuqasu al-mar'u bil mar'i idha ma huwa ma shahu, walil mar'i min al mar'i maqayisun wa ashbahu, qiyasun na'li bin na'li idha ma huwa hadhahu. Haka aka rawaito daga Sayyidina Ali fi ma yunsabu ilai, cewa kakka kuskura ka zauna da mummunan aboki, iyyaka wa iyyahu, a hirɗinka da shi. Fakan min sahibin arda haliman hina akhahu, da yawa akan samu abokin da yake halakar da abokinsa saboda abokantaka. Yuqasul mar'i bil mar'i, mar'u bil mar'i idza ma huwa ma shahu. Da an ganka da mutum, to kiyasi ɗaya ake muku, ana yi muku awo iri ɗaya ne. Walil mar'i min al mar'i maqayisun wa ashbahu. Kuma dama in dai mutum ya haɗu da mutum, za ka ga akwai ta ɓangaren da suke kama iri ɗaya. Kiyasun na'ali bin na'ali, ai ko takalmi ba a ɗaukarsa a haɗa shi da wari sai ya zama sun yi daidai. In ya zama ba daidai ba, to tafiyar ba ta yiwuwa. To ku rinƙa roƙon Allah ya raba ku da miyagun abokanai. Ka zo da kyakkyawar aƙidar ka, ya dilmiyar da kai. Kin zo da kyakkyawar tarbiyyar ki ta ko ya dilmiyar da ke, a canja maka alƙibla. Abinda da baka ganin sa laifi, kake ganin sa laifi, yanzu ka dawo baka ganin sa laifi. Abu na ƙarshe kuma, a ahirɗinku da miyagun ƙungiyoyi da kuma raja'a hatta a ƙungiyoyin da a zahirin su kamar ba miyagu ba ne. Ku mai da hankali akan tarurruka na addini, nusarwa, faɗakarwa. Wayoyinku da Allah ya baku, ku sani jarabawa ce. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama man yakhafuhu wa rusuluhu wa rusuluhu bil ghaib. Allah ya ce Allah zai jarrabe ku da wani abu na farauta. Wancan lokacin farauta ce ta daji lokacin tafiya hajji. Tanaluhu aydikum, yanzu ko wayoyinmu za su iya shiga cikin wannan. Wa rimahukum, za ka sa kuɗi ka sai waya. Allah ya baka wannan ne domin ya jarraba ka, ga zaka ji tsoron Allah a lokacin da ba wanda yake kallon ka. Kusan irin abin da za ku yi da wayoyinku, domin waya za ta iya zama hanyar shiga aljanna, za ta iya zama hanyar fanɗarewa. Ka samu karatuttuka na malamai masu gyara zukata, masu gyara fahimta, masu saita ƙwaƙwale, waɗanda za su koyar da kai duniya da kuma su koyar da kai kyakkyawan lahira, kuma su sa ka tsara lokacinka yadda za ka amfana da shi. Na gode da aron lokaci da aka bani da kuma kasa kunne da aka yi aka saurara, tare da ƙarancin bayanai da kuma ƙarancin zurfafawa a abin da na ɗauka, da kuma yawo da na ɗauke ku mai nisa kafin isa zuwa ga inda nake so in isa. Ina fatan ɗan abin da na faɗa Allah ya sanya albarka a cikinsa. Wannan ya kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun ji bayanai da ake yi kurakurai daga kuma.